Wannan ado da ake yi a masallaci, za ka ga an bi masallaci an mai rubutu su Ayatul Kursi, su laqad ja'akum da su ayoyi dai haka da yawa da ake rubuta na Qur'ani. Sai ki shin wannan abu yana da kyau ko bai da kyau?
Eh, malamai sun yi nassi akan karhancinsa, musamman Imam Malik, saboda yana daga cikin abin da zai shagaltar da mutum daga sallah.
Na'am.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce labule da yake bakin ƙofar Aisha radiyallahu anha cewa a cire shi, domin surar zaren da aka yi yana wato yana bujuro masa a cikin sallah.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ya ce a cire shi. Wannan shine asali na kan cewa duk abin da za a sa a jihar ƙibla ko a cikin masallaci wanda zai ja hankalin masallaci da masallata, makruhi ne a sanya shi a cikin masallaci.
Na'am.
Saboda haka hatta ko da ku ayoyin Alkur'ani ne. Yanzu wani idan ya zo ana sallah yana so ya ga abin nan, yana so ya ga ina munjayen laqad ja'akum. An ce laqad ja, ya gane ayar laqad ja'akum ce akai, to amma ya kasa gane inda munjayen yake. Yana ta kallon rubutun ya ga inda zai ga ina munjayen nan yake, har sai ya manta ma sallah yake.
Har sai ya manta ƙwarai tabbas. Gashi kuma mu'uzami kamar abin haɗin baki rubutun ba haɗi ake yi mai ba rubutu ne na
Ai dama ai ba wai rubutu ne ake, rubutu ne wanda yake da na zakhrafa, na ƙawatawa, ƙawatawa, gwanancewa.
zakar na ƙawatawa, akwai gwanancewa a cikin shi ƙwarai.
Eh, to a cikin gwanancewar sai ka ga ba kowa zai iya karantawa ba.
Karanta sosai ƙwarai, na'am.
Na'am. To wani lokaci in ballantana ma a ce mutum bai san ayar ba, yana ta tunani, ah, wannan me aka rubuta, wannan wace me aka rubuta, wace aya ce.
Ka rubuta.
Saboda haka ana sallar hankalinsa baya kan sallar, yana kan abin da aka rubuta.
Ya wani waje.
To saboda wannan malamai suka yi nassi akan karhancin wannan. Amma waɗansu mutane suna ganin yin haka kamar kyautata masallaci ne, kamar wani har sai ka gama an ɗauko mai yin wannan zanen an kashe masa kuɗaɗe.
Kuɗi sosai tabbas.
Maimakon wannan kuɗaɗen da an je an ciyar da talakawa ya fi.
Na'am, gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.